Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri, kashi na 35. Jinjina ga jarumin sadauki, hakan da ka tsara shine mafitan mu baki ɗaya. Dan nima yadda ka tsara, haka nake shirin sanar da kai. Don haka idan mun je kar ka yi magana, ka banni, na san yadda zan yi da sa'arɗo, har su amince da ɗaura mana aure, ba tare da tsawaita bincike ba. Sannan za mu taho da Arɗo domin ya ba da shaida auren mu a fada. Ko me ka ce a kai? Bakinta ya tsira ido da ke motsi cike da burgewa. Ra'ayinka shine na Sarki Ali. Numfashi ya sauke tare da danna hon, ganin makiyaya sun koro shanu suna shirin tare masa hanya. Wai ke wace irin mutum ce da komi kin sani? Sarki Ali, baka da jarumtar ɗaukar sanin wace ce ni. Domin ko ni kaina ina yi wa kaina wannan tambaya. Saboda komai nake son sani sai in ji ana sanar mun. Wasu na san daga adamaina ne jinnu, yayin da wasu kuma ban san daga ina ba ne. Amma da ina ba kaina tabbacin yana zuwa ne daga tsofaffin jinnu da suke tare da ni ba tare da na sani ba. Murmushin gefen baki yana sake jin damuwa da lamuranta. A bakin rigar suka tsaya, yara da manya suka kewaye motar, domin tun da suke basu taɓa ganin mota mai kyau irin ta ta shigo rigarsu ba, sai dai ta ɗaukar hatsi da suke noma idan sun nemi kaiwa kasuwa. Sai da suka hango isowar Arɗo, sannan kowa ya koma aikin gabansa. Yaran kuwa suka ja da baya suna ci gaba da kallon mota. Zauna a ciki, zan so mu miƙa gaisuwa ga Baba Arɗo. Motsa kai sannan ya sauya yanayinsa zuwa sarki mai ji da mulki. Ya zuro ƙafafunsa waje ya tsira wasu tsuntsaye idanu. Yana kisa mai yadda Lina ke rikida zuwa siffarsu a cikin labarin da ta bashi. Girgiza kai tare da kallon inda Lina suke, dan ya ga sun jima ba su iso ba. Sai ya ga babu kowa, sai yaran da har lokacin suka zuba masa na mujiya. Kyan ku zaman aji na karatun addini da na boko. Hakika ya kamata na yi duba zuwa wannan riga, don ganin abin da zan taimaka musu da shi wanda zai taimaki gobansu. Yallaɓai mai mungaye, an ce in maka iso zuwa ƙofar Inna Husai. Ya ji magana ta ba tare da ya ji isowarta ba. Fitowa yana jifanta da wani kallo, ta ja baya tana faɗin afuwan mai mungaye. Ka yi nisa a tunani ne sanda na iso, sannan ina sanar da Arɗa sirikina na kawo musu, wanda yake son aure na, sai ya juya da sauri cike da jin kunya. Shi ne na rufa masa baya muka iso gaban Inna Husai, da ta cika da murnar dawowata. Shi ne fa suka ce ne maka iso. Ok, let go. Dan turo baki tai, tare da faɗin gada mu fulatanci fa ya fi daɗi. To ba zan ƙara canza harshe ba. Hakan ya miki? Ta gyaɗa kai, ya murmusa, ta gaba ya rufa mata baya. Rintse idanu ya yi tare da saurin cin mata. Suka jera, ta kalle shi ya kau da kai yana tsare gida. Aliyu na son huta da iyalinsa sosai, abu kaɗan sai ya tada masa hankali. Da wuya in ba za ka ƙara da ƙwarƙwara ba. Kalli gabanki, kada ki faɗa garin nazarin gulma. Murmushi tai, sannan ta wuce shi da sauri tana faɗin, to ci gaba da kallon bayana. Idan ka cika jarumi ma gani. Sake cin mata ya kama hannunta ya matse, ta saki ‘yar ƙara, ya sake matsewa, sai ta nemi sunkuyawa ya hana ta, sannan ya saki hannun nata ya yi ƙasa da murya ya ce be careful. Shugaba ne ni mai hukunta kowaye. I'm sorry sir, ta faɗi kamar ba daga bakinta ya fito ba. Da gaske biki taɓa zama aji ɗaukar darasi ba? Eh, ban yadda ba. Bayan auren mu zaki min bayanin da zan gamsu, domin turancinki ba na tsinta a yawonki ba ne. Bata tanka masa ba, saboda sun iso dab da sa'arɗo, inda suna isa, Arɗo ya miƙe hannunsa na rawa yana nuna Sadauki. Shi ma idanu waje yake tuna shi. Haka rasa wanda zai furta kalma. Sai Inna Husai da Lina suka riƙa kallon su ɗaya bayan ɗaya. Yarima Sadauki kuma mai martaba sarki, haske linzamin birnin Mungai. Kai ne ba zato ba tsammani a yankina? Limshe idanu Sadauki ya fuskarsa na sake cika da annurin ganin Arɗo Mamadu a matsayin mai bashi aure. Na cika mai sa'a ta kowane fanni. Don kasancewa wannan dangin aljanin jinin wannan managarcin tsoho babban alkhairi ne a gare ni. Ya faɗi a zuciyarsa. Allah alhamdulillahi, hakika ka cika ɗan gado mai cika alkawari. Don mahaifinka ya min alkawarin turo ɗan aike domin duba abin da yankina ke buƙata na ci gaban rayuwa, musamman ilimin addini da na zamani da ya mana ƙaranci. Sai ga ka a lokacin da ban yi zato ba. Na gode, Allah biya ku da dubin alkhairi. Arɗo Mamadu ya sake ambata cike da murna.
Sai kuma ya zube a gaban Sadauki yana miƙo gaisuwa ban girma cike da ƙasƙan da kai. Murmushin ƙasai taye, sannan shi ma ya rusuna a gabansa yana faɗin, "Babu Muhammadu, dama kake da mallakin wannan yankin, baka taɓa faɗa min ba? Ai tunanina a ƙauyukan gefen kwara-kwara kake da zama. Ashe kuna cikin yankin nan mai ɗauke da haɗari." Mai mun gaye, babu haɗarin komai a yankin nan, don dai baka saba zaman daji ba ne, shi yasa kake hasashen haka. Amma muna jin daɗin rayuwa inda muke, domin yanzu ina shirin raba yankin biyu, na koma can bayar gan Arɗa Amadu, sai na bar wa Lami ɗana. Masha Allah, hakan yayi, kuma zan samar da makarantu na addini da na zamani insha Allah a kowane yanki. Godiya nake ɗan nagada ba haye ba, albarka ta bibiyar zuri'arka, domin kayan min abin da ba zan manta da shi ba. Ina sake miƙa godiya mara iyaka ya mai mun gai. Ba komai baba, ai yi wa wani masu iya magana suka ce yi wa kai ne. Sannan za a yi titi mai inganci wanda zai taimaka wurin kaiwa da kawo a tsakanin junanku, sannan ya ba masu shigowa harkar kasuwanci dama, don na lura kuna da ƙasa mai kyau wadda za a riƙa fitar da kayan lambu masu inganci. Tabbas a fannin noman rani da na damuna ba mu da matsala, barin ma yankin Arɗa Amadu da kayan noman kayan marmari zai fi ba da abin da ake so, kasancewarsa mai ɗauke da damshi sama da nan. Masha Allah. To tun da kun manta da tsohuwa na ce barka da isowa mai mun gai. Shin a ina jikalle ta damƙo ka a matsayin mijin aure? Sai da Inna Husai ta yi magana Arɗa Mamadu da Sadauki suka tuna abin da ya sanadin haɗuwarsu, gami da tunowa ba su kaɗai ba ne a wurin. A kam da hanzari Sadauki ya iso gaban Inna Husai, ya risina yana cewa, gaisuwarki ta karɓi matar Aliyu, amma ta katako. Haɗa Dalina suka yi murmushi yayin da Inna ta cika da farin ciki na ganin mijin jikata ta sunkuye a gabanta, abin da bata taɓa sa rai zai faru ba. Sai ta dafa kansa tana motsa baki, ga duka alamu addu'a take. Shi kamar limshe idanu yana hango mamansa da kan yi masa irin haka, musamman idan zai yi tafiya ko ya sanar mata bai da lafiya. Ina son wannan tsohuwa. Hakika dangin aljanu ‘yar masu karamci ce. Zan riƙe musu ke amana. Insha Allahu ba za ki kuka rashin dangi a cikin masarautata ba. Ya samu kansa da ɗauka alƙawarin da yake da tabbacin zai iya. Alhamdulillah ala kulli halin. Na ji daɗin ganin mutum mai daraja irinka a matsayin mai son auren jikalle na. Da haka ga ubanta nan Mamadu. Ku gama magana, an jima a ɗaura muku aure. Ina goyon bayan wannan al'amari 100%. Sai dai ina son sanin inda kuka haɗu, alhalin ita bata san komai ba sai rayuwar saman tsibiri da tsalle a daji kamar biri. A'a fa tsohuwa, Lina mai tarin ilimi ce wadda baki da irinsa, domin ko a dajin ni sarauniya ce mai mulkin bil'adama da aljanu, har ma da dabbobin ruwa. Kin ga kenan ina da ilimin da baki da shi. Lina ta faɗi cikin siga wasan jika da kaka. Kun gani ko? Ai wallahi ba zan taɓa yafe mara albarkar gunin nan ba. Shi ya sanadin tashin gudan jini na a yankin shedanu. Ta faɗi tana matsar ƙwalla. Ki yi haƙuri inna, haka zanen ƙaddarar ta ya zo. Sai mu tarbe shi tare da miƙa godiyarmu ga Allah da ya sa kike da rabon haɗuwa da sanyin idaniyarki a lokacin da baki zato ba. Haka zancen yake mai mun gai, amma dai ina son sanin inda kuka haɗu har magana aure ta ƙulla a tsakaninku. Domin zuciyata cike take da mamaki, sarki mai mulki ya iya baro al'amuransa ya shigo daji har ya nemi matar aure. Don Allah a fitar da ni a duhu ya mai mun gai. Sake sun da kai Sadauki yana jin ba zai iya buɗe sirrin haɗuwarsu ba, saboda neman aure ya zo, ba ba su labarin rayuwarsa ba. Inna, kada ki tsawaita bincike, saboda hakan bai da kyau. Ga dai mai mun gaya nan ɗan mutunci irin albarka, ya taho neman auren jininmu. To mun bashi, babu wata magana da zan yi da shi, saboda shi mai iko da ahalina ne. Don haka na san shi ciki da bai, adalci shine hanyar da yake bi. Abin da ya fi yanzu kawai shine mai addu'a fatan alkhairi a lamarin. Haka ne Mamadu, na kuma fahimce ka. Sannan yanzu na gano dalilin gudun da jikalle na tai, wato ba ta so a mata aure da wanda ba shine zaɓin zuciyarta ba. Inna ashe kin iya kalaman ƙauna haka? To maza ki so mai yi wa mijinki na katako, mu ga yadda zai narke a gabanki. Lina ta faɗi domin sake ɗauke mata hankali da son jin inda suka haɗu, wanda ta gano Sadauki baya son tona. Dariya Inna Husaitai yayin da su kuma suka murmusa. Har da ya sake kwantar da kai gaban Sadauki wanda ke zaune kusa da Inna. Lina kuma tana gefen Ardo. Ya ce, "Me mun gai? Neman mada na amince maka auren ɗiyar ‘yar uwata Maimunatu. Insha Allah gobe da safe jama'ar garin nan da ma makwabta za su shaida da ɗaurin auren. Hakan ya yi maka?" Ya gyaɗa kai yana kallon idanun Lina. Ita kuma ta yi saurin kau da kai tana doka murmushi. To masha Allah, Yanzu zan tashi yara da goron gayyata zuwa makwabta, domin ina son yin bikin da zai bada mamaki a yankin nan. Mun gode baba. Sadauki ya faɗa yana nazarin shelar da yake shirin yi na aurensu, wanda zai iya janyo masa matsala a masarautarsa. Idan na bar shi yayi wannan gayyatar, labarin zai iske Abba tun kafin na isa gida. Hakan na nuni da tsarin da zan yi domin aminta da aurenmu ya rushe. Dole na hana wannan gayyata. Baba, bari in ɗan ganka mana. Ya faɗi bayan ya gama nazarin. Lina ta kalle shi tana gyaɗa masa kai, ya murmusa, domin a bayyana an bata labarin abin da zai yi. To mu je adalin sarki mai halin girma, biyayya ga bukatunka wajibi ne. Girgiza kai yana miƙewa, har da ya shige gabansa jiki na rawa, shi kuma ya rufa masa baya cikin tafiya mai nuni da jinin sarauta na yawo a jikinsa. Ji kalle ta, ni fa na kasa haƙuri da jin inda kika samo sarkin Mungai a matsayin mijin aure. Ina ran gadi ya fito shi kaɗai sai ya ɓace a cikin dajin Kabobo, shi ne muka haɗu na taimaka mashi. Daga nan fa ya fara zuwa yawon shaƙatawa bakin tekun, kasancewarsa mai son wurin danshi. Daga nan ƙauna ta ƙulla a tsakaninmu, domin ina ba shi kariya daga tsoratarwa aljanun yankin. Ta samu kanta da tsara mata bayanin da take da tabbacin za ta gamsu. Kai, masha Allah da wannan lamari. Hakika na fi kowa jin daɗin haɗuwar alkhairi nan. Yau jinin Maimunata za ta rayu a masarauta mafi karamci da riƙon addinin gaskiya. Allah alhamdulillah. Jinjina kai Lina tai ganin yadda lamarin ke tafiya cikin sauƙi. Ya abin bauta da gaskiya, ka taimake mu irin hakan ta kasance a masarautar Mungai. Ta faɗi a cikin ranta tana jin damuwa na son kawo mata ziyara. Taho mu je ki dama mijinki fura, in biki iya ba in koya miki, tunda budurwar daji bata iya komai ba sai tsalle-tsalle tsakanin bishiyoyi. Miƙewa ta tarfa inna baya tana murmushi domin barkwancin tsohuwar na saka ta nishaɗi. Sadauki ya zayyane wa Arɗa yadda yake son auren ya kasance, wato kada ya bayyana jama'a shi ɗan sarkin Mungaye ne, sannan kada ya gayya tare da babban ƙudurinsa na yadda zai gabatar da ita a fada. Haka za su tafi da Inna Husai gudun samun matsala. A take Arɗa ya na'am da bayanan tare da tabbatar masa da abin da ya tsara hakan zai aiwatar. Sadauki ya cika da murna har ya yi masa bayanin haɗuwarsa a taƙaice, inda ya koro masa bayani sak irin wanda Lina ta sanarwa Inna Husai. Arɗa ya cika da mamakin lamarin, amma tunowa da ikon Allah ya fi gaban mamaki, sai ya addu'a, saka shafa, sannan ya rubutu ya bashi ya bawa Lina wanda zai fara raba ta da tsafi. Ya amsa yana masa godiya, a ƙarshe nemi zuwa masallaci domin sauke farali, inda bayan ya idar ya zauna yana yin azkar, cikin miƙa godiya ga Allah da ke bashi nasara a duk abin da ya sa a gaba. A nan ya zauna aka kiran sallar magariba, ya ja su jam'i, bayan sun idar da sallar isha suka jero zuwa sashin Inna, inda suka samu jama'a cike suna hira, ganin su yasa suka watse bayan sun gaida shi. Sadauki ya bata rubutun da Arɗa ya mata, ta amsa ta shanye, zufa na karyo mata, wanda cikin amincin Allah bata ciwon komai ba, balle yin amai, sai dai zufa wadda ita ma bata jima bata daina. Har ta nuna son karɓar addinin gaskiya, aiko ba jinkiri Sadauki ya lakanta mata kalmar shahada, a take ta amsa, suka yi mata barka da dawowa addinin gaskiya. A nan Arɗa da Inna suka ba su wuri, Sadauki ya mata bayani yadda za ta yi wankan shiga musulunci, wanda ya nuna mata a aikace cikin bayani da jikinsa, tare da sanar da ita irin shi za ta riƙa yi a duk lokacin da ta gama larurar al'ada, janaba da ɗaukewar jinin biki, inda ya warware mata kowace larura da dalilin wankan, tare da yadda ake ɗaura aniyarsu. Aikam ya sha mamaki sanda ya kammala yi mata bayanin yin wankan janaba, wanda shine a ƙarshe ya ga ta kulle ido, doye da ya so ta kalle shi ta ƙi. A haka ya ƙoƙarin koya mata karatun Fatiha, ta ko ba shi haɗin kai, inda ta riƙa amsa a hankali tana ƙoƙarin iyawa. Sai da ya tabbatar da ta iya wasu surori sannan ya koma masaukin da Arɗa ya bashi. Tana zaune kusa da Inna wadda ke jan carbi, Lina ta tsira mata ido cike da sha'awa, a gefe ɗaya kuma tana farin ciki da shigowar ta sabuwar rayuwa. Ƙarin farin cikinta shine na yadda ake sallah hankalinta bai tashi ba, balle ta afka cikin zafin jiki da amai. Maimakon haka sai ma nutsuwa daban take ji tana nashe mata jikinta. Hakika musulunci hanya ce mai sanya nutsuwa a jiki da ruhi. Ji kalle, ɗauki furar da kika dama mai Mungai ki kai masa masaukinsa. Saura ki cika shi da surutu. Daga kin ajiye ki dawo mu hira. Dan na ji Mamadu na cewa ana ɗaura auren za ku wuce tare da shi, wanda nake ganin ba zan bari ba. To ina amma ni ban iya surutu ba. Ai na manta, ashe ke ba cikakkiyar mutum bace, shi yasa baki san hannunka mai sanda ba. To nufi na kada ya tsare ki da hira ki biye masa har dare ya tsala. Sannan addininmu ya hana mace da namiji kaɗai cewa sai bisa zama wasu ma'aurata ko shaƙiƙai.
In kuma sun kaɗaice, to ya zamo jama'a na kallon su. Ni kan ina ban fahimci wannan sabon karatun naki ba. Bari in je in dawo kya yi min fulla fulla. To maza ki je ki dawo kafin yawun nan da na zuba ya bushe. Dariya Lina ta ganin ta tsitar da yawu tana yi mata nuni da shi. Ta ɗauki furar ta nufi inda take hango hasken fitila wadda ta sha zubin batir. A bakin bukar ta yi sallama inda ta jiyo murya Ardo. Saka amsa, ta shiga tana mai jin nutsuwa da sallama da ta kame bakinta. Ta gaida Ardo ya amsa cikin kulawa, sannan ya fice yana yi wa Sadauki sai da safe. Ita ma tana ajiya ta nufi hanyar fita, ya sha gabanta yana kallon cikin idanunta. Sai ta sauke nata ƙasa. Ya matso kamar zai rungume ta, ta ɗan ja da baya. Ya murmusa yana faɗin, ba gaisuwa madam. Da sauri ta rusuna ta ce, barka da dare yallaɓai. Tafiye saboda yadda ta ya burge shi. Ta miƙe tana ware idanu, sai ya gyaɗa kai yana faɗin, kina da saurin ɗaukar darasi. Haƙiƙa nan ba da jimawa ba za ki fahimci lamuran musulunci. Na gode da yi min wannan jagora. Yanzu ina son canza suna, domin ina ta ce sunan bai yi kama da na musulunci ba. To me kike so ki koma? Na baka zaɓi. To ki min lamuni zuwa gobe da safe. Na yi maka ɗan sarauniya. Tana faɗin hakan ta ruga zuwa bakin bukar tana dariya. Shagala da kallon ta yayi har sai da ya sake jin muryarta tana faɗin, good night my flower. Ware ido yayi ta huro masa iska bakinta ta cikin tafin hannunta. Ya zabura zai iso inda take, ta fita da sauri tana dariya mai sauti. Lamarin da ya bashi mamaki, jin aman sautin muryar dariyarta mai ɗaukar hankali. I really love you Halimatu Sadiya. Ya samu harshensa da ambaton mata sunan cike da gamsuwa da shi. Sunan wacce ta reni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sunan mahaifiyarsa Abba. Hakika na zaɓa miki suna mai nagarta. Ya faɗi yana doka murmushi, hannayensa a cikin su masa yana motsa su a hankali, tare da hasko fuskar Lina na kallon shi cike da tsantsar ƙauna. Jiki a sake ya zauna a gaban ƙwaryar furar yana juyawa. Ai kam ya sha sosai, dan kaɗan ya rage. Ya fito bakin bukka yana yaba ni'imar garin, sakamakon jin iska mai ɗauke da ƙamshin furanni tana gauraye wurin. Ya shimfiɗa ƙaramin bargo a gefe yake shingiɗa a jikin fulo, wanda Arda ya kawo masa tare da bashi haƙuri, dan ya san bai saba da kwanciya irin wurin ba. Zamansa ba jimawa, Lina ta sake isowa riƙe da faranti babba. Ta yi sallama, ya amsa. Ta ƙaraso kan bargon ta zauna, sannan ta tura masa farantin tana faɗin, magajin Arda ya kawo min, shi ne na taho da shi mu ci tare. Dan na san fura ba za ta gamsar da jarumin sadauki ba. Kai ya gyaɗa yana limshe ido cike da takama. Da murmusa tana buɗewa. Gashasshiyar cinyar rago ce wadda ta ji haɗi, ga ƙamshi mai daɗi na fita. Da sauri ya tashi zaune saboda irin gashin da ya fi so kenan. Suka yi bismillah suka soma ci a natse. Bayan sun gama ya dube ta yana faɗin, har na zaɓa miki suna mai daɗi kuma mai matuƙar daraja, da fatan za ki so shi. Ai duk abin da ya fito daga gare ka mai daraja ne a gare ni. Faɗa min sunan sai na koma wurin inna mu ci gaba da hirar dangina. To a nan za ki kwana, dan ban taɓa kwana a guri irin wannan ba. Kuma dangi ai baki da wanda ya fi ni. Haka ne yallaɓai. Amma kana jin tsoro ne da zaka so in taya ka kwana? A'a. Kai dai faɗa min gaskiya, yanzu in sa a baka tsaro wanda za ka yi bacci cike da nutsuwa. Kin ga ki kiyaye ni da lamarin shedanin hadiman nan naki. Ba ka son taimakon su ko? Eh, ba na so. Taimakon Allah da manzansa kawai nake so. Ba na shagalallun bayi marasa amana ba. Musulmai ne fa suka zo taya ni murna shiga musulunci. Kuma wannan naman su suka kawo. Ko inna bata sani ba. Na ce magajin Arda ne don ka amince mu ci. Saboda ban iya cin komai ba, hatta da fura, don ba sa cikin abin da nake sha, sai dan marmari. Gashi ina jin yunwa don rabona da cin abinci kwana 2 kenan. Shiru ya yana kallon yadda take magana cikin sanyin jiki, kamar za ta fashe da kuka. Sai ya samu kansa da rashin jin daɗin ganinta cikin damuwa. Kar ki kuka my flower, ina son taimakon nasu. Dan gaskiya ne, ina jin tsoron kwana a wannan dajin da ba cikakken tsaro. To ka yarda na fi ka jarumta kawai yallaɓai, dan ni daji da teku ba sa bani tsoro. Ta faɗi cikin walwala, sai ya samu kansa da jin sanyi a ruhinsa. Ya zaro harshe yana kaɗawa sannan ya ce ban yarda ba. To taho mu je wancan filin mu goge raini. Tana magana tana nuna masa wani daji da ke nesa da su. Ya girgiza kai yana murmushi. Sai ta miƙe ta kamo hannunsa tana faɗin, ka zo mu je can mu hira, babu abin da zai ba mu tsoro. Dan tun da muka iso nake ganin girma musulman aljanun nan suna bani kulawa. Kuma haka nake a duk inda na sauka. Sai jini sun yi sansani suna bani kariya. Na taɓa tambayar Hadimi Tsidau dalilin haka. Ya sanar min haka baiwata take. Domin ko a cikin ‘yan uwana bil'adama na bayyana.
Mutane na nuna min ƙauna mai tsafta. Dan sanda nake shiga gurin masu bauta suna kiɗa da waƙa, akwai wata yarinya da idanunta suke a buɗe. Duk inda nake sai ta zo ta manne min, ta ta min hira cikin Turanci, kuma a wurinta na so magane yaren, har na riƙa binta zuwa makarantarsu, ina sauraron karatunsu. Sanda na haɗu da jarumi Gauɗi ne ta daina ganina, sai dai ni in ganta. Kuma na ci gaba da zuwa gare ta ina samun karatu, wanda ban san amfanin da zai min ba. Sai da hadimi madubi ya haska min zai taimake ni wurin mu'amala da jama'an masarautarka. Masha Allah, na ji daɗin wannan labari. Dama na ce ba daga sama kika iya Turanci ba. Sannan ba zan je goge raini da jaruma mai faɗa da rundunar aljanu ba, saboda ina jin bacci. Ko ke ba kya yin bacci ne? Ina yi, amma ba ko da yaushe ba. Ana yin nasarar raba ki da sauran tsafin da ke jikinki wanda Abba Galadima zai ɗora daga inda Arɗa ya tsaya, za ki soma bacci irin na cikakkun mutane. Ta yi shiru tana sakin hannunsa, ta koma ta zauna ta tsira wuri ɗaya ido. Yana daga tsaye ce mata, ba kya son rabuwa da tsafin ne? Na faɗa a Arɗa ka a miki rubutun gobe? Ina so, kuma na ji daɗin jikina da na sha. Kawai ina jin kewar rabuwa da Inna Husaini. Tsohuwar ta damu da ni matuƙa. Ɗazu fa kuka na same ta tana yi, wai zan tafi in barta da kewa, alhalin tana yi min kallon ‘yarta da ta rasa. Ya koma ya duka a gabanta, ya ce don wannan kada ki damu. Zan sa a ɗauko ta ta taya ki renon cikinmu, daga nan ta yi miki zaman jego. Ware idanu tai, shi kuma ya dariya yana miƙewa. Ya fito filin wajen ya tsaya riƙe da ƙugun shi. Tana daga inda take take ƙarewa bayansa kallo. A ƙarshe ta biyo bayansa suka tsaya jere da juna. Babu wanda ya ƙara furta kalma. Mulkin ya motsa ta kowane fanni. Sai da suka bushi iska cikin nuna juna izza, sannan Sadauki ya katse shirin da faɗin, tafi ki kwanta, insha Allah za ki bacci. To koya min karatun shiga bacci. Daren nan na ga inna ta yi ta shafa a jikinta. Ok, mu koma ciki, dan su ne karatun da za ki riƙa yi idan kin zo yin sallah. Ta gyaɗa masa kai suka koma ya so mu koyar da ita Suratul Ikhlas. Suka yi ta maimaitawa tare cikin ikon Allah ta iya. Sai ya ce gobe a hanya zai ƙara mata da Suratul Falak da Nas. Tunda ta iya Fatiha. Daga nan suka ci gaba da hira, inda shi ne ke tambayar ta lamuran jinni farare da baƙaƙe, tana ba shi amsa. Shi kan mamakin yadda ta yi rayuwa da su yake, yana sake jefo mata tambayar abin da yake son sani game da su. Ba su ankara ba sai jin kiran sallah farko suka yi. Ya zaro ido, ita kuma ta yi dariya. Ta miƙe tana faɗin, na tafi in yi nafila da kasanan min ana yi kafin a yi sallah asuba. Inna Husai kuma ta ce na yawaita ambaton subhanallahi wa bihamdihi wa subhanallahi azim sau 100 a kullum don samun cikar mizani ranar kiyama. Hakikanin gaskiya ta sanar da ke, sai ki dage kina faɗi kullum ba tare da kin yi fashi ba. To zan dage, saboda ina son maɗita ta shiga aljanna. Ma kawai kike son gani kuna rayuwar jin daɗi a lahira? Eh, saboda ita mai tausayi ce, kuma ba ta zalunci irin su Abun da Lima. Ta kai ƙarshen magana cikin rawan murya. Sadauki ya nufin yin magana, ta ɗaga masa hannu tana ja da baya, sannan ta ce ba zan taɓa daina kukan rashin su ba, duk da ba su ƙaunace ni da zuciya ɗaya ba. Kaga kenan kalaman bakinka ba su da muhalli a zuciyata. Kawai abin da za ka yi min shine ka taya ni roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya cire min damuwa da su, idan ina da tabbacin shine kaɗai zai yi min maganin matsala. Insha Allahu zan yi, amma ki daina kukan nan, abin yana ƙona zuciyata. Idan kuma kina son na kasance cikin rashin walwala a wurin ɗaurin aurenmu ne, sai ki ci gaba da kuka. Saurin goge hawayen da suka zubo mata tai tana faɗin, na daina, ba zan ƙara yin kuka ba, in dai hawayena yana ƙona maka zuciya. Ya yi murmushi yana jinjina mata babban ɗan yatsa, ta turo baki kaɗan, ya girgiza kai ya koma ciki, ita kuma ta wuce. Har ta kusa isa sashen Inna Hussein, sai kuma ta dawo da baya, ta same shi yana shirin yin alaula. Ta tsaya nesa kaɗan da shi, ta ce Dr. Nira ta samu rabo, ka gode wa Allah a wurin bauta, tare da addu'a Allah ya sauke ta lafiya, ya kuma ba ta juriya amsar lamarin aurenmu da sauƙi, domin ina cikin damuwa da zafin kishinta, wanda zai iya haifar da komai. Bata jira amsarsa ba ta yi gaba da sauri. Baki buɗe ya raka bayanta da kallo, yana ganin wasa take masa. Amma tuno da ba sa yin ‘yar haka, sai ya sunkuya kai goshinsa ƙasa ya miƙa godiya ga Allah. Ya ɗago hawayen farin ciki na zubo masa. Sai lokacin ya ji damuwa da son ganinta ya nashe ruhinsa. Da ramarsa a gado ta dawo masa tara a idanu. Sai ya faɗa cikin son kasancewa da iyalinsa. Jikinsa ya soma tauna da shauƙi. Sai ya samu dutsen da ke gefensa ya zauna ya dafe kansa. Anya na kyauta da Tanira kuwa? Na kwana na yi ni ban yi tunanin halin da na barta ba.
Alhalin na fi kowa sanin za ta kasance cikin damuwa da rashina. Ya faɗi yana kaiwa goshinsa duka tare da jin kamar yayi tsuntsu ya gan shi a gabanta, ta shayar da shi zumar ƙaunarta mai cike da sadaukarwa. Afuwan my doctor, zan taho gare ki da babban labari. Ina roƙon Allah ya ɗora ni a kanki, ki ɗauki lamarin da sauƙi. Ya faɗi cike da damuwa. Wai, taɓija. Ashe fa akwai mata sadauki a gefe ko? Ko da yake, masarauta ce, ba lallai ta tashin hankali ba, amma fa za a yi kishin mummuke. Wa ya hango min sadauki yana magiya? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.